Sai ya ce babur raja'i, babin da yake magana akan kyakkyawan fata. Lafazin arraja yana nufin kyakkyawan fata kuma yana nufin sa rai. Sa rai da ya shine kyakkyawan fata. Babur raja'i wato babin da ke nufin kyakkyawan fata ko kuma kace sa rai. Malamai suka ce menene hikimar Imam Nawawi ya fara gabatar da babul khawf kafin ya gabatar da babul raja? Tunda kishiyoyin juna ne, tsoro, firgici a waje ɗaya kenan, kyakkyawan fata, sa rai a waje ɗaya kenan. Kaga ai tsoro kishiyansa shine mai rashin tsoro din, firgici kishiyansa shine mai sa rai ko kyakkyawan fata. Duk wanda yake da kyakkyawan fata bai firgita ba kenan, wanda ko duk ya firgita to ba da kyakkyawan fata. Me hikimar ya fara gabatar da janibul khawf ala janibin raja? Waɗansu suka ce kila shi a fahimtarsa duk da ana buƙatar waɗannan al'amurra guda biyu, al-khawf ar-raja, amma shi ya fi rinjayar da wato al-khawf ala janibin raja. Wato ya kamata dan adam tsoron da ke cikin zuciyarsa game da azabar Ubangiji ya kasance ya kai kashi 51 ko da biyu ko da uku cikin 100, idan ya so ragowar 47 ko da takwas ko da tara ya zanto janibi ne na sare, wato kansa tafi daidai wa daida, yughallibu janibal khawf ala janibin raja. Waɗansu suka ce shi yasa ya fara gabatar da al-khawf kafin raja. Waɗansu kuma suka ce a'a, yayi haka ne saboda hikima da dabara ta mai wa'azi. Idan aka faɗi hadisan da suke sa jin tsoro, kila mutum ya kaɗo ya firgita ya zautu har ya kusan ɗaya mai tsammani, to sai a kawo babu raja wanda zai ƙunshi ayoyi da hadisan da ke sa sa rai. To wancan tsoron da mutum ya ji sai ya ragu saboda ya samu sa rai, ko kuma a ce sai wannan tsoron ya sa ya daina aikata sako, wannan sa rai kuma ya zabar da shi wajen ayyukan alkhairi. Amma da Imamu Nawawi ya littafin sa ya riga ya bar duniya tun lokaci mai tsawo, wanda suka zo bayan sa ne suke ƙoƙarin su ce abin da yake nufi kenan. Shi ko ya riga ya mutu, Allah ya kansa da gafara. A dole zai ka gabatar da ɗaya kafin ɗaya idan ka tashi bayani. Kai wa wannan babi sannan kai wa wancan babi. Amma me hikimar gabatar da wannan akan wannan? Ba ya da rai ballantana mu tuntube shi. Babu raja'i, babin da yake magana akan kyakkyawan fata. Qala Allah ta'ala: qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa qala ta'ala: wa hal nujazi illa al-kafur. Wa qala ta'ala: inna qad uhiya ilayna anna al-'azaba ala man kazzaba wa tawalla. Wa qala ta'ala: wa rahmati wasi'at kulla shay. Malam ya kawo ayoyi kamar haka. Aya ta farko: qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, wadda tana cikin ayoyin suratul Zumar. Allah madaukakin sarki ya ce ka ce da su, ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda suka shallake wa kawunan su iyaka. Al-israf shine mujawazatul haddi, ƙetare iyaka. Akan ce mutum ya ƙetare wa kansa iyaka idan ya aikata munanan ayyuka, ya shawo tafi karfinsa, ya aikata ayyukan barna da suke da yawa a cikin rayuwarsa, to sai a ce asrafa ala nafsi, ma'ana ya ƙetare ma kansa iyaka, ma'ana ya ja kansa cikin azabar Allah ko cikin fushin Allah. Ya ku bayina da suka ƙetare ma kawunan su iyaka, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahmar Ubangiji. Duk yawan zunubin ku, kada ku yi tsammanin Allah ba zai gafarta muku ba. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayan su. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne sannan mai jin kai ne. Wannan tana ɗaya daga cikin ayoyi da suke nuna hakikanin kyakkyawan fata. Ma'ana duk yadda mutum yake da laifi ko ya daɗe ya ɗauki shekaru yana yin laifin, kada ka ce Allah ba zai gafarta masa ba, kada shi ya ɗauka Allah ba zai masa rahama ba, zai ji kansa ba. Kuna tana da hadisin mutumin da ya kashe mutum ɗaya ɗaya har 99, tare da haka kuma nadama ta kama shi, ya so tuba, ya je ya samu wani mai ibada a masallaci ya masa fatawa, shi kuma ya ce Allah ba zai karɓi tubanka ba, ya kashe shi ya cika na 100 da shi. Tare da haka tunda akwai fitra, hunaka nida'ul fitra, wato fitra tana kiran shi, fitra da Allah ya halicci dan adam akai, tsarki na son gaskiya da Allah ya halicci kowane bil adam akai, sai ƙara samun nadama, sai kuma je tambaye wani malami, malamin ya ce masa in ka tuba Allah zai karɓa, kuma ya tuba kuma Allah ya karɓe shi, tare cewa ya kashe rai ɗaya har mutum 100. Ashe in har ya kasance mutumin da ya kashe rai 100 Ya tuba Allah zai gafarta masa inda ya kyakkyawan tuba tsakanin shi da ubangijinsa. To kai da ka kashe ɗaya ko ka kashe biyu ko ka kashe biyar ko ka kashe 10, kai ma ka tuba Allah zai yafe maka. Ba sharadi ba ne, kar mu ɗauka cewa sai an yi wa mutum haddi sannan Allah ke yafe masa. Haddi ɗaya ne daga cikin abubuwa da ake kankare zunubai da su, amma ba shi kadai ba ne ba abin da ake kankare zunubi da shi. Akwai tuba taubatan nasuha, ko da ba a yi maka haddi ba kan laifi, ko da laifin na haddi ne. Mukaddara magidanci da ya zina ba laifin kisa ba ne ba. Mukaddara mutumin da yake luwaɗi ba laifin kisa ba ne ba. Mukaddara mutumin da ya kisan kai, kaga shi ma za a kashe shi. To sai mutum yayi waɗannan ababai da yawa ko shekaru aru aru ba a kama shi aka kai shi kotun musulunci ba, ballantana a yi masa haddi. To kaga a nan gurin idan har ya tuba kyakkyawar tuba tsakaninsa da mahaliccinsa, Allah zai kankare dukkan abin da ya na waɗannan shekaru. Shine la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahmar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Akwai mutane sukan yi maganganu kawai na molanka da shaci faɗi, kaji ai wani ko ya tuba Allah ba zai gafarta masa ba. Ganganci ne faɗin irin wannan magana. Ya tabbata a cikin hadisi. Don haka kada ka zanto mai sa bayi su ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji duk irin ayyukansu na ɓarna, kai dai buɗe musu ƙofofin tuba, faɗi sharuɗa da ake so a yi dan bawa ya zanto karɓaɓɓe a wajen mahalicci, amma kar ka kalli yawan zunubin ka ce Allah ba zai gafarta ba. Gashi Allah ce la taqnatu min rahmatillah, sai ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Wannan jumla ce ta aliliya, kamar mai tambaya yayi tambaya dan me aka ce kar ku ɗebe tsammani, sai ce domin Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. A nan gurin zance ne da aka gina shi akan mu'akkidat da dama. Al-mu'akkidul awwal li hadha al-kalam inna, wanda harfu tawkidun ne wa nasb, lallai. Sannan kuma sai ce yaghfiru dhunuba. Kaga alif da lam din da ke cikin az-dhunub, alif da lam ce istigraqiyya, yana gafarta dukkan wani jinsi na zunubi. Kowane irin jinsi ne na zunubi Allah na gafarta shi. Sai ƙara ƙarfafa zancen ya ce jami'an, ko da bai ce jami'an ba, kalmar az-zunub da aka shigar da alif da lam a ciki tana nuna dukkan zunubi, amma jami'an sai zanto wani taukidin din ne daban. Sannan kuma ya ƙara da wata jumlar ta gaba, innahu huwal ghafurur rahim, domin shi mai gafartawa ne mai jin kai ne. To yaya dukkan ƙarfafa zance da salon ƙarfafa zance irin wannan mai ƙididdiguwa da inna da alif da lam da ke cikin az-zunub da kalmar jami'an da kuma jumlar ƙarshe innahu huwal ghafurur rahim da Allah ya ƙarfafa zancen shi da shi na cewa yana gafarta zunubai, sannan wani zo ce Allah ba zai gafarta wani ba, Allah ba zai wa wani rahama ba. Wannan akwai ganganci mai yawa a cikin sa. Dan haka in za mu yi wa'azi ko faɗakarwa ko za mu yi hira a kan titunanmu da wuraren shakatawar mu, mu daina maganganu irin waɗannan waɗanda ce ya Allah ba zai gafarta wani ba, ai wani kansu wani lahirarsu da kallo. Ma'ana kai fa in kace su wani lahirarsu da kallo, ma'ana kai kamar kana ba kanka kai mun tsira, ku ƴan kallo ne ran tashin kiyama, ku ƴan kallo ne banda ku a cikin wannan turmutsutsin. To kaga wannan kan shi nau'i ne na wato shi dai ka tabar da shi daga rahmar Ubangiji, kai kuma ka baiwa kanka garanti. To cikin kowane guda biyun me hujjarka? Ya kai ka tabar da wani bayan ba nassan alqur'ani ne ya tabar da shi ba, ya kai ka baiwa kanka tabbas kai dan kallo ne bayan ba Allah ne baka tabbas din cewa zaka amuntu ba a ranar tashin kiyama? Haka yana ga lalle ya zama wajibi mu tsarkake bakunan mu daga irin waɗannan maganganu.
Karmakalla, akwai wani littafi 50 farida wanda wani malami ya bayani wai zunubi kamar zina ya kawo shi, to shi wannan akarmakalla ya yi Ya kawo zina, ya ce gashi in kai zina, in kai ibada shekara 70,000 Allah zai.
Ya kawo me? Wannan duk ƙarya ce.
Wani littafi.
Wani littafi ne kamsuna farida ya kawo maganar laifin zina, ya ce ko da mutum ya shekara ta, ko da mutum ya yi ibada ta shekara 70,000 Allah ba zai karɓa ba. Wannan duk ƙarairayi ne, tatsuniyoyi ne, ba su da asali ko cikin Qur'ani ko cikin hadisi. Kawai irin masu wa'azin tulmin nan ne ya samu ya share ya zo yana Allah da manzansa ƙarya, ya rubuta a littafi kuma ya ce Allah ne faɗa. Wannan ko shakka babu yana da rabo a cikin faɗin Allah ta'ala, fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Dan me mutum zai rinka wa Allah ƙarya? Ya ce wai ko mutum ya shekara 70,000 yana ibada Allah ba zai karɓa ba. Akwai ganganci a cikin wannan.
Gashi Allah ce la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wa qala ta'ala wa hal nujazi illa al-kafur. Shin za mu yi sakamako ne in ba ga kafiri ba? Me dangantakar wannan aya da babun raja? Allah ya ce shin za mu yi wani sakamako ne in ba ga kafiri ba? Ma'ana in kaga mun yi sakamako na azaba ga wanda yake ya mutu na kafirci ne, amma wanda ya mutu na wani laifin da ba kafirci ba zai sa rai cewa za a gafarta mishi. Abinda ayar take nufi kenan. Wa hal nujazi illa al-kafur, wato dai take da inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In shirka ne da kafirci Allah ba zai gafarta ba, amma in abin bai kai shirka da kafirci ba Allah na iya yafewa. Wa qala ta'ala inna qad uhiya ilaina anna al'azaba ala man kazzaba wa tawalla. Yana daga cikin abin da aka umarci Annabi Musa dan uwansa Haruna sa isar a wurin Fir'auna. Inna qad uhiya ilaina, lalle mu an yi mana wahayi, annal azaba ala man kazzaba wa tawalla. Azaba tana tabbata ne akan dukkan wanda ya ƙaryata kuma ya juya baya. Dangantakar wannan aya da babu raja ta wace fuska kenan? Allah ya ce kawai azaba ana yin ta game wanda ya ƙaryata ya juya baya. Ashe wanda laifinsa ba ƙaryata Qur'ani ba ne, ba ƙaryata hadisi ba ne ba, to kenan azaba ba za ta riske shi ba. Tunda annal azaba, azaba kadai tana tabbata ne alaman kazzaba wa tawalla. Ashe allazi lam yukazzib, allazi lam yatawalla, wanda bai ƙaryata Allah da manzansa ba, wanda bai juya baya ya bar musulunci ba, shi zai sa ran mai rahamar Ubangiji. Abinda ayat take nufi kenan. Wa qala ta'ala wa rahmati wasi'at kulli shay'i. Sannan Ubangiji ta'ala ce rahmata ta yalwaci komai. Cikin suratul Araf. Wa an Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minh wa anna al-jannata haqq wa anna an-nara haqq wa adkhalahu Allahu al-janna ala ma kana min al-amal, muttafaqun alayh. Wa fi riwayatin li Muslim man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah harrama Allahu alayhi an-nar. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ubada ibn Samit, Allah shi kare da gare shi. Ubada ibn Samit ya ce manzon Allah ya ce man shahida Allah ilaha illallah, wanda duk ya shaida ba abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah, wahdahu la sharika la, shi kadai ba da abokin tarayya, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya kuma shaida cewa lallai annabi Muhammad manzansa ne kuma bawansa ne, wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, ya kuma shaida cewa lallai annabi Isa bawan Allah ne manzan Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma kalmar Allah ce da ya aika ta zuwa ga Nana Maryamu, wa ruhun min, kuma ruhi ne daga Allah, wa anna aljannata haqq, kuma ya tabbatar aljanna gaske ce akwai ta yanzu haka, wa annan nara haqq, kuma ya tabbatar wuta ma gaske ce kuma akwai ta a yanzu haka. Adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal, Allah zai shigar da shi aljanna akan abin da ya kasance a kai na aiki. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Idan matambayi ya tambaye ku cewa menene dangantakar wannan hadisi da babin, menene abin da zai zama ansa? Babi dai yake magana akan arraja, sa rai ko kyakkyawan fata, sai aka kawo wannan hadisin a ciki. Me dangantakar hadisin da babin? Dangantakar hadisin da babin shine an nuna mana cewa duk wanda ya shaida ba abin bauta bisa gaskiya sai Allah shi kadai, annabi Muhammad Manzon Allah ne, bawansa ne, annabi Isa bawan Allah ne, manzansa ne, kalma ce ta Allah da ya aikata zuwa ga Nana Maryamu, kuma ruhi ne daga Allah, kuma ya shaida aljanna gaskiya ce, wuta ma gaskiya ce. Kaga dukkan waɗannan itiqadat ne, kudiri ne na me? Na zuci. Duk wanda yayi wannan adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna alama kana min al'amal. To wannan alama kana min al'amal tana da fassara iri biyu.
Ko dai mu ce alama kana min al'amal, akan duk abin da yayi na aiki, aikin sabo ba zai hana shi shiga aljanna ba. Matakar ya shaida da waɗannan al'amuran, yana da wannan aqidar, aikin sabo ba zai hana shi shiga aljanna ba. Shine adkhalahu Allahu aljanna, sai Allah ya shigar da shi aljanna alama kana min al'amal, ko me ya aikata na aiki. Ina fata an fahimta. Wannan fassara ta ɗaya kenan. Fassara ta biyu, adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal, Allah zai shigar da shi aljanna a bisa gurgudan abin da yake kai da aikin alkhairi. Ma'ana a cikin aljannan matsayinsa gurgudan aikinsa. Dan za a samu shi da wani da wani suna da wannan aqidar, to kowa zai zauna a cikin aljanna gurgudan me aikinsa. In wannan ya fi wannan aiki a ɗora shi bene na sama da shi, in wannan ya fi wannan a ɗora shi bene na sama da shi, alama kana min al'amal da ke. Ai maza Allah ce da sahabbai, za ku hango waɗansu a cikin aljanna yadda kuke hangen tauraron nan mai tsananin haske a gabas ko a yamma. Ba ko ne tauraron da ya fi kowanne haske ba, wata rana a gabas ko a yamma za ka hango shi. Yace to haka za ku hango gidajen waɗansu a cikin aljanna, ga su can koli ku a cikin aljanna fa kuke, amma tsakaninku da su kamar tsakaninku yanzu da wannan tauraron. Sai sahabbai suka ce cap, to waɗannan annabawa ne da manzanni? Sai manzo Allah ce kalla, innahum qaumun saddaqu Allah, amanu billahi wa saddaqu al-mursalin. Waɗansu mutane da suka yi imani da Allah suka gaskata manzanni za su ga wannan matsayi. Ashe kaga matsayi daban-daban ne ko cikin aljanna, wani yabo ne. Yanzu a ce tsakaninka da wani a cikin aljanna kamar tsakaninka da tauraron nan ana aika san ya maka fintin kau. To shine adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana. To waɗannan fassarori guda biyu kowace za ta iya shiga cikin hadisin, kowace ana iya fassara hadisin da ita, domin ba sa cin karo da juna, domin kowace akwai abin da yake gaskata ta na waɗansu nasoshin na daban, na waɗansu hadisan ko ayoyi daban. Idan mun ce adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, duk irin abin da ya aikata ba zai hana shi shiga aljanna ba. Abin nufi wannan baya hana ya zauna a cikin wuta a yi masa azaba saboda nan laifuka, amma ba zai dawo ba, da ƙarshe za a yi mai a sai shi a kai shi aljanna. Muna da hadisan da suka nuna wannan cikin Bukhari, ga sunan da yawa. Idan muka ce alama kana min al'amal, gurgudan matsayinsa cikin aljanna gurgudan aikinsa, tunda wannan aqida ce kuma shi da mutane za su yi irin wannan aqidar, sai dai wani ya fi wani aiki. To kaga a nan wurin ita ma fasara ce wanda take a fili. Dan ga wannan hadisin da na buga mana misali da manzo Allah ya ce tsakanin waɗansu da waɗansu kamar tsakanin mu da wata a yanzu ko tauraro a sama. Da haka ga wannan hadisi idan muka ɗauki wancan fassara ta farko, ko shakka babu ya dace da me wannan babi da muke ciki, cewa wato ina kyautar san fassarar da Imam Nawawi ya bashi kenan, dan shi yasa ya kawo shi a cikin wannan babi. Dan in ba wannan fassarar ka bashi ba, to ba zai dace da hakikanin abin da aka kulla babin a kansa ba. Kaga kenan in mutum yayi wannan shaidawar, to kowane irin aiki ya aikata kai ba za ka tabar da shi ka ce ai wane ba shi ba aljanna. A adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Ina fata an fahimta. To mu sake kallon hadisin. Ina jin lafazin shahida mun yi bayanin sa tun nan a cikin darasin da ya wuce. Ina ga ba buƙatar yanzu a sake maimaitawa. Man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Mutum baya iya ba da shaida sai in yana da me? Sai in yana da ilimi kan abu. Abinda baka da ilimi ka ba da shaida? Ashe shaidawar tana buƙatar ilimi. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Kalmar abduhu wa rasuluhu game da annabi Muhammad ga kuma game da Annabi Musa ga annabi Isa alaihi salatu wassalam tana da ma'ana ko shakka babu. Amma mu ɗauke ta game da annabi Isa alaihi salam. Malamai suka ce faɗa wa annabi Isa cewa mutum ya shaida cewa annabi Isa abdullahi wa rasulullahi, bawan Allah ne ko manzon Allah ne, wannan kalmomin guda biyu da su mutum ya mayar da martani akan Yahudu da Nasara. Kalmomin guda biyu. Su Nasara wato Kirista sun ce annabi Isa menene? Ko dai Allah ne ko dan Allah ne ko na ukun alloli guda uku. Sai Allah ce a Abdullahi. Nan ma manzo Allah ce me? Abdullahi. Ma'ana ba dan Allah ba ne, ba nabiyin alloli biyu ba ne, ba na ukun alloli guda uku ba ne ba. Abdullahi. Su kuma Yahudu a aqida su annabi Isa ba mutumin kirki ba ne. Da haka ba su imani, da haka suka kafirce mu, da haka suka bijire masa, da haka suka masa jafa'i, da haka suka yi yunkurin kashe shi, har da ƙarshe suka yi da'awar kashe shi, Allah ya kareta su.
To nan gurin sai a yi musu mayar musu da martani da kalmar mai Rasulullahi. Mutumin da kuka ɗauka ba kowan kowa ɗin nan ba, shi manzo ne na Allah. Ko kuma wancan da kuka wuce da shi matsayin manzo, kuka kai shi matsayin Allah, ku dawo da shi Abdullahi ne kuma Rasulullahi ne nan take. Wato kalmar Rasulullahi tabbatar da risala na nuna bashi matsayi sama da na kowa a cikin mutane, amma kalmar Abdullahi na nuna rashin daidaita shi da Allah. Kowace kalma tana da tasiri, ba haka kawai ake faɗa ta ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ka faɗa masa komai ya fi son ka ce masa Abdullahi Rasulullahi. Ina fata an fahimta. Dan haka lokacin da wani ya zo yake cewa manzon Allah ya sayyidina wa bana sayyidina wa khairana wa bana khairina, ya mafi alherin mu dan mafi alkhairin mu, shugaban mu dan shugaban mu, sai manzo Allah ce ku faɗo wani sashi na maganar ku, ba sai kun kai kalmar haka ba. La yastahiyannakum shaytan, kada shaytan ya zamar da ku daga kan tafarki na gaskiya. Innama ana abdun fa qulu Abdullahi wa rasuluhu, ni bawa ne, ku ce bawan Allah manzon Allah, shikenan kun kare, ba sai kun ƙara saka. Saboda kar mutum ya shiga cikin guluwi, wuce gona da iri kenan, ya kai manzon Allah matsayi irin na Allah, to kaga wannan ya zama shirka kenan. Sannan kar mutum yawa manzo jafa'i ya daidaita shi da sauran gama garin mutane, wannan yayi wa manzon Allah jafa'i, ya rage wa manzon Allah matsayi, kuma shi ma bai zama mutumin kirki ba in yayi haka. Ina fatan wannan ya fito fili. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kalma ce ta Allah da ya aika ta zuwa ga Nana Maryam, wato shi Annabi Isa kalmar Allah ce. To me ake nufi da cewa Annabi Isa kalmar Allah ne? Shine malamai na sarfa suke cewa shi Isa, wato abin da da ake nufi da kalmar Allah a nan ita ce kalmar kun fa yakun. Dan Allah ce inna masala Isa inda Allah kamasali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Wato matsayin Annabi Isa kamar matsayin Annabi Adam ne. Allah ya halicce shi da turbaya, shi da shi kun, kasance, sannan kuma sai me? Sai ya kasance. Wato wannan ita ce kalimatullahi din. Shi sa shi Isa din ba shi ne kalmar ba, a'a, Annabi Isa ya kasantu ne bayan an faɗi kalmar. Shi yasa suke cewa walaysa Isa huwa kun, walakin Isa bi kun kana. Isa din ba shine kun din ba, a'a, Isa din ya faru ne bayan an faɗi me kun, shine kalimatuhu kenan, kalmar Allah ne. Abin nufi Allah ya furta kun, Annabi Isa kuma ya kasance a cikin jariri a cikin cikin mahaifiyarsa ba tare da namiji ya sadu da ita ba, ko ba tare da ya ɗauki lokacin da jarirai suke ɗauka a ciki ba, wata 6, wata 7, wata 9 ba, rana ɗaya aka yi aka gama. To kaga ai lalle wannan kun fa kun din kenan. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kalmar Allah ce da ya aika ta zuwa ga Nana Maryam, ma'ana ya aika da ita, kalmar kun kenan. Faɗin take da wuya sai ya kasance. Wa ruhun minhu, sannan ruhi ne shi daga Ubangiji, wato ruhi ne daga wurin Allah, ba daga wani sashi na Allah ba. Saboda min a nan ba ta baiziyya bace ba, min ce libtida'il ghaya, min libtida'il ghaya wanda take nuna abu ya faru, masomar abu daga kaza, mafarar abu daga kaza. Wato mafarar Annabi Isa daga wajen waye? Daga wajen Allah ne. Ma'ana shi ya samar da shi, shi ya halicce shi, amma ba wani sashi ne na Allah ba. Yan mishan sukan yi ƙoƙarin fassara wannan fassara ta son zuciya cewa wani sashi ne shi na Allah. To kaga yan suka faɗi irin wannan, a sai a ce da su to ai kowa ma in haka ne kowa ma daga Allah ne. Dan Allah ce wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min, ya hore muku abin da ke sama da abin da ke ƙasa gaba ɗaya minhu. To a nan sai mu ce minhu din da kuka ce a can wurin, shin irin ta ce a nan? Kun ce wa ruhun minhu, ruhi ne daga jikin Allah, ma'ana balgace ne shi na Allah. Shin irin ta ne a nan wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu? Da dabino da inabi da lemo da gwanda da ayaba da dukkan abin da kuke gani da Allah ya ce ya huce ya hore shi, shi ma sashi ne na Allah ko kuma daga wurin Allah? Sai daga wurin Allah, amma ba wai sashi ne ko ɓangare na Ubangiji ba. Ina fata an fahimci wannan. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah harrama Allahu alaihi aljanna. A riwaya ta Imam Muslim ya ce wanda duk ya shaida cewa ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne, harrama Allahu alaihi aljanna, Ubangiji subhanahu harrama Allahu alaihi an-nar, astaghfirullah, harrama Allahu alaihi an-nar, Ubangiji subhanahu wataala zai haramta masa shiga wuta. Ma'ana Kaga a nan cewa duk wanda ya shaida ba abin bauta bisa gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, Allah zai haramta masa shiga wuta. Ma'ana ba a yi maganar ko da ya aikata aikin abin nufi, ko da ya aikata aikin sabo. Kaga wannan ahadis ne na raja, wato wanda za su sa mutum ya sa rai. Wa ana bi Dharr radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam يقول الله عز وجل: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها أو أزيد، ومن جاء بالسيئة فجزاء سيئة سيئة مثلها أو أغفر، ومن تقرب مني شبرا تقربت منه ذراعا، ومن تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولة، ومن لقيني بقراب الأرض خطيئة لا يشرك بي شيئا لقيته بمثلها مغفرة. رواه مسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abu Dharr al-Ghifari, Allah shi kare ta a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Allah maɗaukaki ya ce, kaga hadisi ne kudusi. Man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha aw azyad. Wanda duk ya zo da aiki kyakkyawa guda ɗaya, yana da kwatankwacin sa na sakamako guda 10, aw azyadu ko sama da haka. Wa man ja'a bis sayyi'a, wasalan da ke wurina au azyadu, kuma na ku haka ne ko akwai wanda ya ce au azidu? Azyadu ne? To shikenan. Na tabbatar zai iya ɗaukar ma'anan azidu, au azidu. Au azidu ma'ana yana da kwatankwacin wannan na sakamako har guda 10, au azidu, ko an ƙara masa akan 10. An gane ko? Wa man ja'a bi sayyi'a, wanda ya zo da mummunan aiki guda ɗaya fa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sakamakon mummuna shine mummuna irin ta guda ɗaya, au aghfiru, ko kuma in gafarta masa. Kaga maganan a can au azidu zai fi dacewa sama da kace au azyadu, au azidu. Duk da a wasali na ga yawanci duk abin da ke hannunmu a Riyadus Salihin da ke kasuwa galibi azyadu aka rubuta, amma yafi ihtimalin au azidu. Amma ma iya muraja'an hadisin cikin Sahihi Muslim. Na'am. Wa man taqarraba minni shibran, wanda duk ya kusace ni gwargwadon ɗani ɗaya, ai an san ɗani, idan mutum ya tabe yan yatsansa, faɗin da ke tsakanin babban ɗan yatsa zuwa ɗan yatsan tsakiya ta fuskar gwaji haka ya tabe su, shine mai ashibru. Wanda ya kusance ni da tsawon ɗani ɗaya, taqarrabtu minhu zira'an, zan kusance shi tsawon zira'i. Wa man taqarraba minni zira'an taqarrabtu minhu ba'an, wanda ya kusance ni tsawon zira'i ɗaya, wanda zira'i shine daga gwiwar hannu zuwa ƙarshen tsawon yatsu ko shine zira'i. To duk wanda ya kusance ni tsawon zira'i ɗaya, taqarrabtu minhu ba'an, zan kusance shi gaba guda. Ya gaba guda yake malam? Gaba guda. A ka tabe hannunka haka gaba ɗaya, shine gaba guda ba idan a cikin larabci. Yayin da idan ka miƙe hannunka na dama ya dama, na hagu ya hagu, faɗin da ke tsakaninsu shine mai ba a cikin larabci. Ku sa masa duk sunan da kuka ga dama a Hausa, wannan dai shine ba. Mu fahimci hadisin manzo Allah, duk sunan da kaga dama ka bashi, ni dai na ce masa gaba guda. Wa man atani yamshi, wanda ya zo min yana tafiya, ataituhu harwalatan, zan zo masa ina sassarafa ko gaggawa. Wa man laqiyani bi qurabil ardi khati'atan la yushriku bi shay'an laqituhu bimithliha maghfiratan. Wanda ya gamu da ni a gobe kiyama bi qurabil ardi, da cikin ƙasa, khati'atan na kuskure, zunubinsa ya kai a cika duniya, la yushriku bi shay'an, amma a ciki bai shirka da ni ba, ayyukan sako ne kadai.
Laqituhu bi misliha maghfirah. To zan ni kuma zan zo masa da cikin ƙasa din na gafara, tunda dai bai shirka ba. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Ma'anar hadis, Imam an-Nawawi ce ma'anar hadisi shine man taqarraba ilayya, wanda ya kusance ni bi ta'ati, wato da'a ta kenan, taqarrabtu ilayhi, ni kuma zan kusance shi bi rahmati, da rahmata. Wa in zada zittu, idan ya ƙara sai in ƙara. Duk wanda ya kusance ni da da'a, ni kuma zan kusance shi da me? Rahama. In ya ƙara wata da'ar sai in ƙara wata rahama. Imam an-Nawawi ce kawai abin da hadisin ke nufi kenan. Amma sai Ubangiji ya ambaci waɗansu ababai da mutane ke amfani da su wajen awo. A wajen awo kowa ya san zira'i ya fi ɗani, kuma kowa ya san gaba ɗaya ya fi zira'i, sannan kuma kowa ya san a sassarafa ta fi tafiya. Sai Allah ya ambaci waɗannan al'amura don ya kusanto da nesa. In kai ka kusance shi da ayyukan da'a, shi kuma zai kusance ka da yawan gafara. Shi kenan abin da yake nufi kenan. Haka Imamun Nawawi ce. Fa in atani yamshi, idan ya zo mun yana sauri, ai wa asra fi ta'ati, ataituhu harwalatan, ni kuma zan zo masa ina sassarafa, ai sababtu alaihi rahmata wa sabaqtuhu biha, sai in malalo masa rahama in rigaye shi ma da ita. Walam uhwijuhu illa al-mashi al-kathir, ba sai na buƙatar da shi zuwa ga yin tafiya mai yawa ba, fil wusul ila al-maqsud, wajen isuwa zuwa ga abin da yake nema. Wa qurabul ardi, idan an ce qurabul ardi kuwa bi dhammil qaf, da yawa qafun ɗin nan dhamma, wa yuqalu bi kasriha, akan ce qirabil ardi da yawa qafun kasra, wa dhammu asahhu, sai dai yin dhamma shi yafi inganci a larabci, wa ashharu kuma shi yafi shahara, wa ma'anahu ma'anarsa ma yuqaribu mil'aha, abin da yake dab da cikin kasa, ba wai cikin kasa gaba ɗaya ba. Haka Imamu Nawawi ya faɗa, wallahu a'lam. Ina jin mun fahimci wannan hadisin dangantakarsa da babun raja ko? Tunda dai aka ce inda mutum zai zo da cikin kasa na zunubi sannan bai shirka ba, to Allah zai zo masa da cikin ta na gafara. To wannan shine inda yake dangantaka da babin. To amma waɗannan al'amura da Imam Nawawi ya fassara, idan mutum ya kusance ni da zira'i ɗaya zan kusance shi da a ɗani, zan kusance shi da zira'i, in ya kusance ni da zira'i zan kusance shi da gaba guda, in ya zo mun yana tafiya zan zo masa har walatan. Imam Nawawi ya fassara shi gaskiya wannan wani zai iya cewa tawili, amma a fahimta ta ba tawili ne wanda yake mai hadari ba, tawili ne karɓaɓɓe, tunda an yi maganar alhasana wa sayyi'a. To kowa ya san tunda an ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati, kaga ana maganan wanda ya zo da hasana shine aikin alkhairi ko sayyi'a mummunan aiki. To wannan ya nuna man taqarraba ilayya sai ya zanto me bi hasanatin, shi baran taqarrabtu ilayhi minhu bi rahmatin zira'an kenan. Ina fata an fahimta. Wato tawilin yana da abin da zai gaskata shi idan aka ce mutum yayi. Waɗansu kuma za su iya ɗaukar shi a matsayin yadda salaf ke ɗaukar hadisai irin waɗannan, amin ruha kama ja'at bila kai, gudanar da shi yadda yake a zahirinsa, kar ka yi bayanin yaya abin yake. Abin nufi sai ka ce duk wanda ya kusanci Allah tsawon zira'i, Ubangiji ta Allah zai kusance shi tsawon ba ma'ana, amma yaya kusantar Allah take shi ya biyo kansa sani. Ina fata an fahimta. Shi ya biyo kansa sanin kaifiyar kusantar, amma kowa sai idan an ce wani ya kusanci wani, ai ya san kusanta. To amma yaya kusantar Ubangiji take da yake komai nashi ba daidai yake da na bayansa ba, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hadisin ƙarshe da za mu tsaya a kansa, an Jabir radiyallahu anhu jaa arabiyyun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam فقال يا رسول الله ما الموجبتان؟ قال من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة ومن مات يشرك به شيئا دخل النار. رواه مسلم. Jabir dan Abdullahi ya ce wani mazaunin karkara ya zo wajen manzon Allah ya ce mal mujibatani, menene abubuwa guda biyu masu wajabtarwa? Fa qala, sai manzon Allah ce man mata la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, duk wanda ya mutu bai hada Allah da kowa ba zai shiga aljanna. Wa man mata yushriku bihi shay'an dakhala an-nar, wanda ko duk ya mutu yana hada Allah da wani to zai shiga wuta. Wato kenan tauhidi yujibu dukhul aljanna, shirka kuma yujibu dukhul an-nar, suna al-mujibatan din. Wato shirka na wajabtarwa mutum shiga wuta, tauhidi kuma na wajabtarwa mutum shiga aljanna. To kaga wannan shi ma ya dace da babur raja.
Hadisi ne wanda Imam Muslim ya rawaito. Sai mu dakata nan. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Karanta Alqur'ani domin ya hadda a bayan sallar asuba, kuma ya zauna a masallaci har gari ya waye ya sallar nafila raka'a biyu, to ya dace da falalar da wannan hadisi ya ambata? Ya dace da ita wannan. Karatun Qur'ani domin har da ai ibada ce, tunda har da Qur'ani din abu ne mai falala. Da haka ma manzon Allah ya bambanta tsakanin mai harda din da mara ita cikin hadisansa a babun limanci da sauran waɗansu babuka da ke tabbatar da falala. Da haka ba ce dole sai karatun da ka zauna kawai karatu kake da nufin ibada ba. A'a, ko da karatun da gashi ka nufaci ibada sannan kuma kana nufin harda. Sannan wannan kuma ke cewa hukuncin limancin bebe da kuma wanda ya bi shi sallah. Duk mutumin da yake da nakasa, kamar misali ta bebantaka wadda take da tasiri wajen karatunsa, to ba za a naɗa shi limami na dindindin a masallaci ba. Amma idan ya zo yana sallah, kai baka san bebe ba ne, ka bi shi sallah, sallar ka ta yi. Don yana cewa idan mutum ya bi shi ba tare da ya sani ba, sallar ka ta yi. Domin asali shine dukkan wanda sallarsa ta yi idan ya yi ta shi kaɗai, to idan an bi shi an yi sallah, sallar wanda ya bi shi ta yi. Wannan shine ka'ida. Wannan ke cewa dangane da wata gasa da aka sa ta wani kamfani na cewa idan mutum ya sai kayan da kamfanin ke tallatawa, to akwai kacici-kaci wanda mutum zai iya samun waɗansu kuɗi ko waɗansu na'urori. Ya halatta ko bai halatta ba? Wannan dai baya shiga babin caca a iyakacin fahimta ta, ba caca bace. Domin caca akan samu mai ci da wanda suka yi hasara. Amma irin wannan kacici-kacici da kamfanoni suke bayarwa, ba wanda zaka ce yayi hasara, sai dai ka ce wani ya samu da yawa, wani ya samu kaɗan. Domin asali dai ka sai hajar, kuma hajar ka yi amfani da ita, ya rage na ka samu abin da suka ajiye a cikin, idan ka samu ka kai za a baka kyauta ko baka samu ba. Shi ko mai caca hasarar kuɗin sai ya zuba kuɗi bai samu wani abu ya dawo masa ba. Kaga wannan ba caca bace ba. Ya halatta mutum musulmi ya koyi aiki a wajen arne ko da baya sallah? Idan wani aiki ne na sana'o'i da suka shafi duniya, zaka koya a wurin kowa da kowa ma. Ko mutum arne ne, ba sharadi ba ne sai musulmi zaka koyi wani abu a wajensa. Allah bai haranta maka mu'amala tsakaninka da wanda yake ba musulmi ba. Abin da aka haramta maka, ka so shi a zuci tare da cewa ka san shi kafiri ne ba musulmi ba ne, soyayyar zuci, sannan kuma da taimaka masa akan aƙidarsa ko da taimaka masa lokacin da yake faɗa da taka aƙidar. Wannan shine abin da yake haramun ƙarara. Martabarsa ta haramci takan sha bamban gwargwadon mai kai. Akwai lokacin da abin da zaka yi zai kai ka kafarta daga musulunci. Akwai lokacin da abin da zaka yi zai zanto matsawarsa matsawar kabira cikin kaba'ir zunub, manyan laifuka kenan. Babban laifi amma bai kai a ce shirka ba. Amma dan ka sai wata haja ko ka sayar masa, ka koyi wata sana'a a wajensa ko shi zo ya koya a wajenka, wannan ba a haramta maka shi ba. Wannan ya ce yana da matsananciyar sha'awa game da mace, yake sayan akwai wata addu'a da za a bashi da za ta taimaka masa ya riƙa yi. A iyakacin sani na ban san wata addu'a da take rage sha'awa ba, kamar yadda ban san addu'a da take kawar da yunwa ko ta kawar da kishirwa ba. Da yunwa da kishirwa Da mace dukkan su bukatu ne da Allah ɗabi'antar da ɗan adam akai, sai dai mutum ya yi juriya in bai samu ba, amma babu yadda za a yi mutum ya musu tawaye kuma yana lafiya. Mutum ya ce ba zai ci abinci ba, ko kuma daga yau baya da buƙatar ruwan sha, ko baya da buƙatar mace, ko baya da buƙatar iska da yake shaƙa na numfashi. Dukkan waɗannan suna daga cikin abin da kira alhajat ad-daruriyya, al'amurra na dole a cikin rayuwa. To da haka ya kamata mu fahimci wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ga wata addu'a da mutum zai ba idan gafi na gaurantaka ya same shi. Abin da ya nuna shine ko dai mutum ya aure in yana da halin yin aure, ko kuma ya azumi in baya da halin yin aure. Haka ce ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Yace ya ku taron samari, cikin ku wanda zai iya yin aure, wanda ko baya da ikon yin aure to ya rinka yin azumi. Da haka wannan ita ce mafi dacewar shawara wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baiwa al'umma. Ko dai kai aure, ko in baka da hali kuma to ka riƙa yawaita azumin nafila, ka rinka yin azumin Annabi Dawud, kana yasumu yawman wa yuftir yawman. Saboda yunwa da kishirwa na ragewa mutum sha'awar ya mace. Mutum ko matarsa ce in yana jin yunwa baya iya jima'i. Kafin mutum ya sami ƙarfin saduwa da mace, akwai buƙatar samun al'amura da dama a cikin jiki, wanda kuma galibinsu sukan samu ne daga abinci ko abin sha. Ya samu daidaituwa tsakanin zafi na jikinsa da sanyin jikinsa, ya samu kwanciyar hankali dangane da kwakwalwarsa, kwakwalwarsa bata shagalta da waɗansu ababe ba. Mutum ko ya ci abinci ya koshi, inda kwakwalwarsa ta shagala da wani abu, to ba zai iya kula matarsa ba. Shi yasa mata na 'yan kasuwa idan sun keto kwanakin da kasuwa ba ta yi kyau ba, to sukan ɗanɗana jikinsu, saboda yawan lissafi na hana gaban ma mutum ya tashi ballantana tare da matar. Wannan gaskiyar labari ne, ba wai magana ce ta ban dariya ba. Su za su yi bayanin haka in za su faɗi gaskiya tsakaninsu da Ubangiji. Saboda dole mutum na buƙatar tara hankalin sauri guda. In kwakwalwarka ta shigala da wani abu, ba za ka iya kulawa da ya mace ba. To shine hikima na manzo sallallahu alaihi wasallam na yin azumi, saboda jin yunwa da jin kishirwa na hana mutum ma tunanin ya mace a lokacin ta kai ake ba ta kaya ba. To kaga idan mutum na azumi irin na Annabi Dawud, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, wannan zai taimaka masa har zuwa lokacin da Allah zai huwace masa ya samu halin yin aure. Hukuncin wanda ya kai man shafe-shafe, wato na bleaching kamar yadda ya rubuta in bracket, ƙasar Saudiya ya sayar. Ba ka tambayar hukuncin wanda ya sayar a nan, har sai wanda ya kai Saudiya. Ma'ana idan aka baka hukuncin bai halatta ba, to zaka ce in a nan da ya sayar babu laifi kenan. To a nan gurin kowane irin abu ta haja ta sayarwa da jama'a ke yin amfani da ita, halaccinta ko haramcinta ya danganta ne ga yin amfani da wannan hajar, ya halatta ko bai halatta ba. Idan haja ya halatta a yi amfani da ita, al'intifa'u biha ma'azunun shar'an, wato yin amfani da ta an yi izini da shi a shari'ance, to babu laifi mutum ya sayar. Idan kuwa amfani da za a yi da wannan hajar bai halatta ba, to kenan bai halatta mutum ya sayar da ita ba. Yin bleaching, yin amfani da wani abu da zai canja fatar mutum ko wani abu haka, ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba, saboda yana daga cikin abin da ake kira taghayyiru khalqillah, wanda shedan ya sha alwashi cewa zai zuga mutane sai sun yi. Wala amrannahum fala yughayyirunna khalqallah wa man yattakhidh shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusrana mubina. To tunda ko bai halatta ba, ashe yin kayan waɗannan da ake amfani da su shi ma bai halatta sayar da su ba. Ko da nan cikin gida mai da ake yin bleaching bai halatta mutum ya sayar da shi ba, saboda ana amfani da shi wajen mai sabawa Allah. Kamar giya ce, bai halatta mutum ya sayar da ita ba, tunda ana yin amfani da ita wajen sabawa Allah.
To haka wancan bai halatta mutum ya sayar da shi ba, tana amfani da shi wajen saba wa Ubangiji. Da haka ya kamata mu kiyaye. Ina ga wannan su ne abin da za mu iya ansawa na tambayoyi, sai mu takaita a haka. Gobe Lahadi idan Allah ya kai mu, a masallacin Juma'a na Ɗorayi za mu fara karatu littafin Kashfush Shubuhat. Wani ɗan ƙaramin littafi ne na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Waɗansu yan uwa ɗalibai suka nace kan cewa suna son in karanta musu. Na ce to za mu yi insha Allah. Tunda baya da yawa littafin, muna son muga kafin azumi mun ƙarasa shi, mun yi shi. Kila ya zanto darasi 10 ko wani abu makamancin haka. To amma za mu rinka yi ne alal aƙalla sau biyu a mako. In ya kai ma mu yi sau uku dai, za dai mu yi yadda za mu sauke shi. Amma dai Lahadi ita ce tabbatacciyar rana. Duk ranar da ba Lahadi ba, to idan an je Lahadin sai a ji ta, amma ita Lahadin ita ce tabbas. Da magariba zuwa isha'i. Ana yin magariba za mu fara zuwa isha'i mun tashi. Littafin Kashfush Shubuhat na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya kansa da gafara. Assalamu alaikum.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ